Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce a yanzu haka mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan rahotannin suka kasance a halin yanzu da kuma yadda za ka ji wasu al'amura suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu muhimmanci, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke farin ciki, haka zalika kuma suke yaba mai bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta samu ci gaba. A yanzu haka waɗannan rahotannin idan ka tsaya ka saurara, na san cewa za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, domin mutane da yawa suna ta maganganu dangane da lamarin. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Mu soma da sanar muku da cewa a ranar gobe Talata 8 ga watan Yulin wannan shekarar 2025 ne in Allah ya so, za a kaddamar da soma zana jarrabawa zuwa ga ɗaliban da ke neman takardar share fagen domin shiga jami'a, wato baccalaureate. A wannan shekara dai kimanin ɗalibai 73,956 ne za su zana wannan jarrabawar, maza da mata, a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda a cikinsu ɗalibai mata 32,334 ne za su zana wannan jarrabawar a faɗin ƙasa. Akan haka ne ministan da ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi na wannan ƙasa ta ta Nijar, Farfesa Mahmudu Saidu, ya gudanar da sako zuwa ga dukkanin wayannan ɗaliban, inda ya bayyana cewa a hali yanzu kan wannan jarrabawar ta baccalaureate wannan shekara, bisa duka alamu komi ya kankama kuma an shirya komi tsaf, ranar kawai ake jira. Inda Farfesa ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani tare da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine sun yi komi domin ganin cewa an sa tsari kuma an gudanar da wannan jarrabawar cikin yadda ya kamata. Da ya kira zuwa ga dukkanin ɗalibai da masu ruwa da tsaki kan wannan jarrabawar da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa shi ma bayar da tashi gudunmuwa don samar da sakamako mai kyau a fuskar wannan jarrabawar ta shekarar 2025.
Wanda sanin kowa ne, a makon da ya gabata ne ministan ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi na wannan ƙasa, Farfesa Mahmudu Saidu, ya kasance a ma'aikata ta ƙasa da ke kula da tsara wannan jarabawar ta baccalaureate, wanda kuma ya samu ƙayataccen bayanai zuwa ga jagororin wannan ma'aikatar da suka bayyana musu cewa komi ya kankama kuma komi sun shirya shi tsaf, inda suke fatan ganin cewa wannan shekara ɗaliban sun yi abin a zo a gani na ganin cewa an bayar da sakamako mai kyau a fuskar jarrabawar baccalaureate ta 2025. Daga nasu waje, gidauniyar tanta FSSP da ke ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma wayanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su domin karɓar kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa bayar tashi gudunmuwa domin saka wa'annan kuɗaɗe a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakanikai. Shugabar wannan gidauniyar, Madam Bara Hajja Rakiya, a ranar yau innan Litinin ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa, ciki har da Ahmadu Labu wanda aka yi sanasa da Maraya, mashawarci ne na musamman na shugaban ƙasa kuma mamba a cikin wato majalisar tuntuɓar juna ta CCR, wanda ya ƙudurci cewa daga yanzu albashin shi da ake bashi a wannan majalisa ta CCR ya mika shi zuwa ga wannan gidauniya, kuma ya bayyana cewa ya yi hakan ne domin taimaka ma wato kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani. Abokan aikin mu sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Maraya.
Ita wannan majalisa ta majalisa ce ta taimako ta kwamba ta souveraineté. Don haka yau daga rana mai kautau biyana na Assemblée mensuelle na ba da shi ga Fonds de Solidarité har ƙarshen mandanmu. Me yasa muka yi haka? Mun yi shi saboda mu kama ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, le General Abdurrahman Tchiani. Kullum muna gai General ya yi sacrifice rayuwar shi don Nijar mu ji daɗi. Kenan mu duk abin da za mu sacrifice, duk abin da za mu sa bai kai ga rayuwa ba. Kenan don haka muka ɗauki wannan ƙuduri daga yau duk wata biyan mu na assemblée a zuba ma Fonds de Solidarité shi.
Ahmadu Labo Maraya kenan, wanda ya kudurki cewa albashin shi da ake bashi a majalisar CCR zai mika shi a cikin gidauniyar keton ƙasa domin wato nuna kishin ƙasa. Ta ko ita ma daga nata waje, shugabar gidauniyar FSSP, Madam Bara Hajja Rakiya, ta bayyana farin cikin ta da gamsuwarsa da kuma godiyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani da dukkanin mambobin gwamnatin wato refondation akan wannan ƙoƙari da Maraya ya yi na ganin cewa ya ba tashi gudunmuwa a wannan fanni. Ga abin da Madam Rakiya ke cewa.
Da sunan shugaban kasanmu, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, ina so in yi muku safifiyar godiya. Safifiyar godiya bisa wanga gudunmuwa da kun kawo ma gidauniyan kasa. Kun ɗauka alkawali kowane wata albashirinku na conseiller a zuba shi ma gidauniya. Bisa wanga ban da wani magana da zan yi in ba da in tambaya Allah shugaban ya biya ku da biyan da ya kamata. Wallahi mun gode ƙwarai ƙwarai.
Idan mun je a jihar da Magaram, inda a ranar yau innan Litinin ne gwamnan jihar da Magaram, Kanal Muhammad Sani Masallaci, ya jagoranci rarraba iri zuwa ga manoma, wannan kuma domin taimaka ma manoma kan burin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da ganin cewa manoma sun taka rawar a zo a gani na samar da cimaka zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar da Magaram, Maryamu Nuhu da Lawali Usaini, na daga cikin waɗanda suka halarci wannan rabon iri zuwa ga manoma, su aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A jihar da Magaram, cikin kwaminin Riral na Durum ne aka kaddamar da ba da iri ga manoma, wanda proje mai jimirin sha'anin al'umma manoma cewa da Fersa a yankin ƙasashen Afirka ta Yamma ya ɗauki yanin raba iri ga manoma, inda gwamnan jihar da Magaram, Kanal Masalaci Muhammad Sani, ya jagoranta. An samu kasancewar magabata na bariki da na gargajiya da kuma prefect ta garin Murya, wato Kaftan Ramatu Abdullahi. Bayan jawabai da dama, wakiltaccen hukuma na Durum daga nashi waje, wato ajidan chef major Mahadi Isufu ya yi jawabi na barka da zuwa, sannan ya ja hankalin al'umma yadda za su gudanar da amfani da wannan iri da aka raba musu. Daga nashi waje, daraktan jiha na gidan gona Ibro Abubakar Muhammadu ya yi bayani da sunan Projet Persa, inda ya gabatar da shi ga jama'a irin yadda suke gudanar da aikinsu, wanda zai kama a jihohi guda huɗu na ƙasa baki ɗaya. A jihar Damagaram a komin guda tara wasu ke gudanar da wannan ayyuka nasu. Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi jawabi game da jan hankali ga manoma, musamman ma ga gaisuwar magabata na ƙasa ga baki ɗaya, da ƙara shinshina ma al'umma yadda suka dage suka yi tsaye tsayin daka na yi ma ƙasa addu'a don wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa ga baki ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu, domin mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu akan waɗannan lamarin. Mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo wasu al'amura waɗanda za su ƙara sauya ƙasar jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa sauyin da ake samu a ƙasar jamhuriyar Nijar sauyi ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suna alfahari da shi a koda yaushe, domin sauyi ne wanda mutane da yawa suke so su samu a ƙasarsu amma ba su samu ba. A yanzu haka ƙasar jamhuriyar Nijar ta ciri tuta wajen ganin cewa tana gyara ƙasarta a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa na ci gaba a ƙasar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.